Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a safiyar yau Juma'atu, babbar rana, ranar da bawa kan nema kan samu. A yau ne insha Allahu muke tsammanin ɗaurin auren Aishatu Aliyu Tsamiya bayan sallar Juma'a. Amma sai ga wata ta bayyana, domin jarumar ta fito da kanta ta ba da sanarwar ɗage auren nata izuwa watan da za mu shiga, wato watan uku. Ko menene dalili? Ku biyo mu ku ji cikakkun bayanan da jarumar ta wallafa a shafinta game da ɗage auren nata, game da godiya da kuma son barka da ta miƙa ga masoyanta waɗanda suka yi mata fatan alkhairi da kuma kyakkyawan zato, kuma ta ce ba za ta ba su kunya ba insha Allah. Cikin ikon Allah a jiya ne muka ba ku sanarwar ɗaurin auren wato jaruma Aishatu Aliyu Tsamiya, jaruma ɗaya tilo a masana'antar shirya fina-finai Kannywood, wanda ta yi daban wajen kare kanta daga faɗawa dukkan wani al'amari da zai zubar mata da kima ko mutunci. Jarumar da take da wato kyakkyawan zato ga ma'abota kallonta da kuma waɗanda suke ƙaunarta a wannan sana'a, wanda kowa yake alfahari da jarumar tasa domin ba ta yin abin da za ta zubar masa shi ma da kima a matsayinsa na masoyinta. Hakan ya sa fatan alkhairi ya wanzu ta kowane lungu da saƙo ga ita wannan jaruma. To amma bayan sanar da ku ɗaurin aurenta wato a jiya, tabbas ɗaurin auren ya zama na cewa yanzu an ɗaga shi izuwa watan da za a shiga, amma dai ɗaurin aure na nan, ba za a fasa ba, lokaci ne ya sauya. Don haka da fatan za ku yi fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya kai mu lokacin lafiya. Wannan sanarwa ce da jaruma Aishatu Aliyu Tsamiyar ta wallafa da kanta, kuma ta ce a sanar da ku kamar yadda aka sanar da ku a farko na batun bikin cewa wannan aure an miƙa shi zuwa ga watan da za a shiga, wato watan uku. Haka dai jarumar ta wallafa a shafinta, kuma haka ta ce a gaya wa masoya. Sannan tabbas ta miƙa godiyarta ta musamman ga masoya da suka taya ta fatan alkhairi, ga masoya da suke ta mata addu'o'i na alkhairi, cewa ba za ta manta ba, kuma alƙawarinta gare su wannan aure za a yi shi ba za ta ba su kunya ba, a cewar jarumar. To jama'a, kamar yadda kowa ya sani, dama shi aure muƙaddari ne, kuma shi aure lokaci ne. Idan taƙi ya yi babu wanda ya isa ya sauya, dole lokaci ya yi da za a yi shi. Don haka yanzu abin jira mu gani shi ne, mu kuma raka da addu'a, shi ne baiwa jarumar dama zuwa watan da za a shiga domin taya ta wannan murna da muka ɗauko muka fara yi da ikon Allah. Allah Ubangiji ya ba ta zaman lafiya idan har Allah ya kai mu watan da za a shiga ɗin, kuma ta kasance a cikin ɗakin mijinta. Wato dai kun san dai rayuwa ta aure wani lokutan ba a rasa ɗan abin da ba za a rasa ba wanda zai iya kaiwa da a ɗan ɗaga auren zuwa wani ɗan lokaci da ba mai tsayi ba, kamar yadda ya faru a wannan taƙin. Insha Allahu kuma za mu sanar da ku daidai lokacin da ya kamata a ɗaura auren cikin watan da za a shiga a kan lokaci, domin ku ci gaba da wanzar da fatan alkhairin ku ga jaruman. Wannan dai sanarwa ce daga Taskar Al'umma wacce take al'amuranta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku taimaka mana wajen sharing da kuma liking da kuma danna subscribe, ba don komi ba sai don 'yan uwanku waɗanda suka samu wannan labari su ma su samu wannan sanarwa na jinkirta ɗaura auren izuwa watan da za a shiga.
Na.
Yarda da kai, na aminta da kai.
Daga ƙarshe muna muku fatan alkhairi ya ku masoyan wannan tasha mai farin jini da albarka. Ku ci gaba da kasancewa da Taskar Al'umma a kodayaushe domin ci gaba da kawo muku al'amuran da ake toyawa a faɗin duniya baki ɗaya.